Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta lashe takobin sake kamo mutanen da suka tsere daga gidajen gyaran hali sama da 3,000. 'Yan sanda a Kaduna sun katse hanzarin 'yan bindiga na yunkurin kai hari a babban titin Kaduna zuwa Abuja. Sojoji a Najeriya sun hallaka 'yan Boko Haram tare da raunata wasu da dama. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu tare da jikkata wasu a sabon harin da suka kai wata kasuwa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 6 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya. Da faɗi kan labaran kuka saurara, a yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakken labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce akalla mutane 4,369 ne suka gudu daga gidajen gyaran hali a ƙasar daga shekarar 2020 zuwa yanzu. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya bayyana haka a Abuja yayin taron da aka shirya ranar Alhamis. Ya ce daga cikin mutanen da suka gudu akwai 984 kacal su ne waɗanda suka koma bayan an gudanar da bincike. Sai dai gwamnatin na da bayanai akan dukkanin waɗanda suka gudu tare da hoton yatsan kowa a cikinsu. Ya ƙara da cewa duk da sun gudu daga gidan gyaran halin, hakan ba yana nufin sun ɓuya ba za a iya sake kama su ba. 'Yan bindigan na ɓalle gidajen gyaran hali a Najeriya, musamman kudanci, tare da kuɓutar da waɗanda ake tsare da su a ciki. Hari mafi ɗaukar hankali shine na gidan gyaran hali wanda aka yi a jihar Imo, wanda aka kuɓutar da mutane dubbai a ciki. Sai dai gwamnatin ta ce wasu daga ciki sun koma ne da kafafunsu. Wannan wani salo ne da 'yan bindiga ke yi ɗauka a kudancin ƙasar, wanda ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB da kai har-hare gidajen gyaran halin. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun daƙile wani harin da 'yan bindiga suka kai, wato suka yi yunkurin kaiwa a babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Dakarun wato sun ci ƙarfin jami'an tsaron, wato dakarun sun ci ƙarfin 'yan bindigan, lamarin da ya kai ga sun raunata da yawa daga cikin 'yan bindigan. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Muhammad Jalige shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu ranar Laraba. Rundunar ta samu bayanai akan yunkurin tare babbar hanyar da 'yan bindiga suka yi yunkurin yi ranar 9 ga watan Nuwamban da muke ciki. Bayan samun bayanai akan haka ne kuma dakarun suka bazama tare da tarwatsa su, lamarin da ya sa 'yan bindigan suka gudu cikin daji ɗauke da harbin bindiga a jikinsu. Rundunar ta buƙaci al'umma da suka yi rahoton duk wani da suka samu ɗauke da raunin harbi a jikinsa don gudanar da bincike tare da ɗaukar matakin gaggawa. An ɗauki tsawon lokaci ba a samu labarin tare babbar hanyar mota daga Kaduna zuwa Abuja ba, bayan da matafiya suka sauya salon tafiyarsu zuwa jirgin ƙasa. Gwamnatin jihar Legas ta ce an samu gawarwaki akalla 45 wanda aka gano bayan bincike a kan dogon ginin da ya faɗo a jihar. A ranar 1 ga watan Nuwamba da muke ciki shine wato wani dogon gini mai hawa 21 ya faɗo a jihar, wanda ya yi sanadiyar kashe akalla mutane 45 da aka gano zuwa yanzu. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar Gbenga Omotoso shine ya sanar da haka a ranar Laraba bayan binciken da suka ci gaba da yi a kan lamarin. An baiwa mutane da dama don bibiyar wato an baiwa mutane da wato an baiwa mutane dama domin bibiya akan gawarwakin da aka killace dangane sun tantance na 'yan uwansu. Zuwa yanzu an samu iyalai 32 waɗanda suka kai samfurin ƙwayar halittar 'yan uwansu don ba su gawawwakin. Gwamnati na ci gaba da aikin ceto da kuma tattara bayanai akan faruwar lamarin, kuma ta ƙaddamar da kwamiti wanda zai yi bincike domin gano dalilin faruwar hakan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana labarai abin da yake faruwa a yankunan ku ko kuma ba mu labarin Wato abin da yake faruwa ko bayyana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266, ko ku bibiye mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Labaran zai dora bayan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Ma'aikatan makarantun sakandare a Kano sun karrama gwamna Ganduje bisa biyan su albashi a kan lokaci. Ma'aikatan sun karrama gwamnan bisa dalilai kamar biyan albashi a kan lokaci da kuma ƙarin girma ba tare da jinkiri ba ga waɗanda suka cancanta. Haka kuma akwai batun bayar da dama domin baiwa malaman horo a wato domin samun ƙwarewa akan aikinsu. Lambar yabon da suka baiwa gwamna a ranar Laraba ta hannun kwamishinan ilimi na jihar Sanusi Kiru, wanda aka yi a ɗakin taro na Murtala Muhammad Library a Kano. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya faɗa a sanarwar da ya fitar cewar ƙungiyar ma'aikatan sun yaba da ƙoƙarin gwamna Ganduje, lamarin da ya sa suka karrama shi da lambar yabo mai daraja ta ɗaya. Gwamna Ganduje ya ce zai ci gaba da baiwa ɓangaren ilimi muhimmanci domin ganin an ci gaba da samun nasara kamar yadda ake samu a yanzu. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe mayaƙan Boko Haram huɗu bayan samun bayanan sirri akan wani waje da suke haɗuwa. Mai magana da yawun rundunar Onyema Nwachukwu shine ya bayyana haka a sanarwar da ya fitar yau Alhamis. Ya ce an kai wa mayaƙan Boko Haram harin ne a ranar Laraba bayan samun haɗin kai daga rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro wanda suka yi da sauran jami'an tsaron. An kai hari a Range wajen da suka tabbatar mayaƙan Boko Haram na haɗuwa. Rundunar ta kwato wasu bindigu ƙirar AK-47 guda biyu daga hannunsu bayan sun fatattake su a cikin dajin. Sauran kayan da aka kwato akwai gurneti ɗaya da hayaƙi mai sa hawaye da jaka mai ɗauke da harsashin bindiga mai yawa a ciki. Sanarwar ta ƙara da cewa da dama sun samu rauni daga cikin manyan mayaƙan Boko Haram ɗin baya ga sauran huɗu da aka kashe. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun buɗe wuta a kasuwar Anara da ke jihar Imo. Mutane uku ne suka mutu a sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai kasuwar da ke ƙaramar hukumar Mbano. Akwai da dama da suka samu raunin harbi a jikinsu a yayin harin, sai wani mutum guda da ya mutu bayan an kai shi asibiti, lamarin da ya sa adadin mutanen da suka mutu suka kai huɗu. Lamarin ya faru ne a ranar Talata yayin da 'yan kasuwar ke tsaka da hada-hadar kasuwancinsu. Bayan sun shiga kasuwar sun fara harbin mutane a daidai wajen da wata mata ke sayar da abinci, daga bisani kuma Jama'a suka firgita. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin. Tuni aka kai wato aka kwashe gawarwakin mamatan da suka mutu a kasuwar a ranar Laraba. Tuntuni kuma rundunar 'yan sandan ta bayar da umarnin gaggawa domin gudanar da bincike akan lamarin tare da zakulo waɗanda suke da hannu akan ta'addancin. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Khadija Ahmad masu wato sai Amina Tahir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.